To, alhamdulillahi rabbil alamin. Yau kamar yadda dai nake ce muku, in na je gona, bakin gwargwadon misali, na ga wani abu mai fa'ida, bakin gwargwadon misali zan sanar da al'umma. To yau ga mu da gautan kura. Wannan shine gautan kura. Idan kin san amosani yana damun ka naka, idan ka san amosani yana damun ka naka, bakin gwargwadon misali, to kai ƙoƙari ka jarraba wannan, amma ba a yi ma yara. Yanda ake da wannan gautan kura, da farko in ka samo shi, zaka yanka shi kamar yanda ka ga yanzu zan yi haka. In ka tabbatar amosani na ka yana damun ka, in kin tabbatar da amosani na ka yana damun ki, bakin gwargwadon misali, to kaga kamar yanda kuka ga ina yi, kamar yanda kuka ga ina yi, sai ka samo shi. Wannan ice ne mai matuƙar sirri sosai da sosai, mai matuƙar sirri sosai da sosai. In dai ka tabbatar da amosani na ka yana damun ka, in kin tabbatar da amosani na ka yana damun ki, to bakin gwargwadon misali, kun ga yanda ake da gautan kura. Za ka samo shi, za ka sa shi a kanka haka, za ka ƙara yankawa. Bari in yanka na biyu. Wannan ingantaccen magani ne na amosani. Eh, ingantaccen magani ne na amosani na ka. Bakin gwargwadon misali, kun ga yanda ake da gautan kura. In Allahu ya yarda. Dukkanin mutumin da zai ce kanshi ya nemi shi gari-gari, ko za ta ce kaina ya nemi gari-gari, bakin gwargwadon misali a samu gautan kura sai a yi amfani da shi kamar yadda kuka ga na yi, amma fa da ƙaiƙayi. Nan da zuwa anjima dukkanin wani amosani wanda yake cikin kanka za ka ga yana fita. Kowane irin amosani ne a kanka, insha Allahu za ka ga garin shi ne kawai yake fita. Akwai zafi, don yanzu haka nan ne kankin kaina na fara jin zafin shi yana shiga kaina. Na gode, ku daure ku jarraba wannan gautan kura.